Duk wanda ku same shi yana aikata aiki irin aikin mutane Annabi Lut, namiji nemi namiji. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce faqtulul fa'ila wal maf'ula bihi. Ku kashe wanda yake yi da wanda ake yi mashi. Idan aka samu masu yin luwaɗi, namiji yana neman namiji, idan ana shari'a musulunci, da shi mai yin da wanda ake man gaba ki kashe su ake. Idan aka samu wa mutum ya rikide ya koma dabba, to da shi da dabba ake kashe su. Me nake nufi da wannan? Za a samu mutumin da wani boka zai bashi wani abu cewa za ka samu mulki ko za ka samu daraja ko za ka samu wani abu, amma sai ka je ka biya buƙatar ka a jikin dabba. Ya maida shi dabba kenan ko? To wannan dabbar idan aka samu wani yana biyan buƙatar shi a jikin rago ko saniya ko wata dabba, a musulunci wannan dabba ita ma yanka ta za a yi, kuma haramun ne a ci namanta. Ita ma kashe ta ake, saboda ta zuba guba a cikin al'umma. To menene haddi na wanda aka same shi yana wannan abu? Hukunci shine ya taɓa yin aure ko bai taɓa yin aure ba, shine hukunci shi kisa ne a musulunci. Amma wa yake wannan kisa? Shine alƙali. Alƙali ne zai tabbatar da laifinsu. An samu shaidu da suka tabbatar, eh to shikenan, babu maganar tuba. Alƙali ne zai yanke hukunci, ba gama garin mutane ba, ko ni ko kai, wani ya kama wani ya ce zai kashe, ba aikin mu ba ne. Musulunci yana da tsari. Ina ba zan fahimta. Idan aka zo, to ya ake kashewa? A musulunci aka samu mutum ya aikata alfasha ta zina, ko ya yi ikirari shi ya yi, ko aka samu shaidu guda huɗu, to abin da za a tabbatar cewa babu wata shubuha a kai, misali babu wani wanda ya sa mai wata ƙwaya ko wani abu kamar haka, babu wannan shubuhar, eh to sai a bincike abu biyu. Hankalin shi cikakke ne, eh to sai a bincike abu na biyu, ya taɓa yin aure ko bai taɓa yi ba. In bai taɓa yin aure ba, sai a mai bulala ɗari, sai a sa shi kaso na shekara ɗaya. In ya taɓa yin aure, to a wannan lokacin kuma jefe shi ne za a yi. To amma saɓani shi kuma luwaɗi, duk wanda aka same shi namiji yana neman namiji, aka tabbatar da wa'annan sharuɗa da aka ambata, ya taɓa yin aure ko bai taɓa yin aure ba, dole ne bar duniya. Shi ba magana bulala, kawai kisa ne. To amma sai malamai suka yi saɓani ya za a yi shi. Za alƙali zai sa a halbe shi ne, ko takobi za a sare shi, ko rataye shi za a yi. Wasu malamai tun adawa, ba magana yanzu ba, a zamanin sabai wasu ka ce za a nemi dutsen da ya fi kowane tsawo sai a turo shi, sannan sai a nemi wani ƙaramin dutse shi ma sai a tura mai, domin an mai azaba makamanciyar waccan. Kun fahimta? Ai wancan jefo su akai ko? To tunda ba a yi lokaci ai sama da shi, ya za a yi mai? Sai a jefo shi ya faɗi, kuma sai a tura mai dutse ya danne shi. Wannan zai sa ya zama to an mai makamanciyar waccan. Laifi ne, amma abin da zai baku mamaki, mai hankali kawai in dai saitin kwakwalo shi bata goce ba, zai san cewa namiji ba abun buƙata ba.